Kar ku manta ku danna mana subscribe MB Dutsen Ma domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Aljanu da Allah ta'ala ya sa mu dace. ‘Yan uwa, ku saurara. Taken darasinmu na yau shine dakan ɗaka shi ɗaka. Allah ka gafarta mana. To amma alaran mu je cikin suratul Najmi. Sai Allah madaukin sarki ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi liyajzi alladhina asa'u bima amilu.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Allah ya ce walillahi ma fi samawati, abubuwan da ke cikin samai, wa ma fil ardi, da abubuwan da ke cikin ƙasa, Allah ya ce lillahi, nashi ne gaba ɗayansu. Kenan abubuwan da ke sama na waye? Na Allah ne. Abubuwan da ke ƙasa na waye? Na Allah ne. Wannan yasa muka ce dole sai an bauta wa Allah. Wannan yasa muka ce ba mu yadda a haɗa Allah da wani a wajen bauta ba. Duk wanda ka kawo kace shi ma a bauta masa, akwai tambayoyi da yawa da ya kamata mu maka. Shi ya halicci sama? Shi ya halicci rana? Shi ya halicci wata? Shi ya halicci taurari? Shi ya ƙasar da muke takawa? Shi ya ruwan da muke sha? Shi ya tsirar da tsirrai? Shi ya iskar da muke shaƙa? Bai yi ko ɗaya ba kuma kace a bauta masa? To ba da mu ba, gaɗa hurumi. Sai a je a samu abokan yi a yi, amma mu kan ba da mu za a yi ba. Wa za a kaɗaita da bauta? Allah maɗaukin sarki shi kaɗai za a kaɗaita da bauta, saboda abin da ke sama da abin da ke ƙasa gaba ɗaya kayan shi ne. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce liyajziyal ladina asa'u bima amilu, domin Allah maɗaukin sarki ya sakanka wa waɗanda suka munana da abin da suka aikata. Wa yajziyal ladina ahsanu bil husna, sannan Allah maɗaukin sarki ya sakankawa waɗanda suka kyautata da abu mafi kyau. Wanda ya mummuna sai a sakanka masa da abin da ya aikata, wanda ya mai kyau sai a sakanka masa da abu mai kyau. Dama wannan ita ce ƙa'ida ta Allah Maɗaukakin sarki, aljaza'u min jinsil amal, sakamako daga jinsin aiki. Irin abin da kai wa Allah, Allah shi zai maka. Ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurukum.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Ya ku masu imani, idan kuka taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Wa yuthabbit aqdamakum, sannan Allah ya tabbatar da dugaduganku. Idan kuka taimaki Allah, mai Allah zai muku? Sai ya taimake ku. In kuka ambace shi, sai ya ambace ku. Fazkuruni azkurkum.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
In kun cika wa Allah alƙawari, sai ya cika muku. Wa aufu bi ahadi ufi bi ahadikum.
وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Idan kuka manta da Allah, Allah ya manta da ku. Nasullaha fa nasiyahu.
نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون.
Idan kun yi wa Allah makaru, ya muku makaru. Innahum wa yamkuruna wa yamkurullah.
ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
In kuka yaudare Allah, ya yaudare ku. Innal munafiqina yukadi'una Allah.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم.
In kun yi wa Allah kaidi, ya muku kaidi. Innahum yakiduna kaida.
إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا.
To kai su wuta mana tun da sun yi tsiya.
فمهل الكافرين
Amhilhum ruwaida. Wannan ita ce ka'ida ta Allah madaukin sarki. Shi Ubangiji da ka'ida yake gudanar da lamuransa. Shi yasa ya ce me? Liyajziyal ladina asa'u bima amilu, domin Allah ya sakankawa waɗanda suka munana. Da me Allah zai sakanka musu? Allah zai sakanka musu da mummunan abu irin wanda suka aikata. Wa yajziyal ladina ahsanu bil husna, Waɗanda suka kyautata kuma sai Allah ya sakanka musu da me? Da abu mafi kyau. Dama ƙa'ida ce Allah ya bayar, hal jaza'ul ihsan.
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟
To tambaye su mana, alarama.
فبأي آلاء ربكما
Ma tukazziba. Allah ya ce hal jaza'ul ihsan, shin menene sakamakon kyautatawa? Shin kyautatawa tana da wani sakamako? Allah ya ce bata da shi illal ihsan, face abu mai kyau. Idan ka kyautata a nan duniya, idan ka je lahira sai Allah ya baka me? Sai Allah maɗaukin sarki sai ya ainihin wato baka alhusna. Alaramawa, menene alhusna? Je ka can wato cikin suratu Yunus, sai Allah maɗaukin sarki ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة.
Na'am.
ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة.
To me Allah ya ce akan su? Kai su.
أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Allah ya ce lillazina ahsanu, ga waɗanda suka kyautata. Nan an ce wa jaziyal lazina ahsanu bil husna. Sai Allah ya ce lillazina ahsanu, ga waɗanda suka kyautata, inji Allah maɗaukin sarki, zai ba su alhusna, abu mafi kyau. Wato alhusna tafdili ne wato na hasanatun, wato kabirun in za a ce mafi girma sai a ce akbar, kabiratun in za a ce mafi girma sai a ce kubra, sagirun asgar, sagiratun sugura, hasanun sai a ce ahasan, hasanatun sai a ce me? Sai a ce husna. Kenan tafdili na me? Na hasana, abu mai kyau, abu mafi kyau. Menene abu mafi kyau? Malamai sai suka ce wato shine aljanna. Domin Allah madaukin sarki da ya ce lillazina ahsanu, ga waɗanda suka kyautata, sai Allah ya ce Allah zai ba su alhusna, abu mafi kyau. Sai Allah ya ce wa ziyada, sannan da ƙari, shine ganin Allah madaukakin sarki a ranar tashin alkiyama. Sai Allah ya ce wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala zilla, babu kaskanci, babu wani duhu ko wani baki ko wani kaskanci da zai lulluɓe fusakun irin waɗannan a ranar tashin alkiyama. Zaka ga fuskar su a cikin haske. Dama mai imani fuskarsa a duniya tana cike da haske, tana da annuri, annuri irin na me? Na imani. Shi yasa zaka ga Ahlus sunna ko baki ne, idan ka kalli fuskar sai ka ga tana walƙiya, tana haske, tana shining, tana shining na tasbihi, tana shining na hailala, tana shining na tahmidi, tana shining na salatin manzo, tana shining, tana shining, tana shining. Amma dan bid'a ko fari ne, idan ka kalli fuskar sai ka ga wani duhun bid'a da wani balbalin bala'i ya lulluɓe fuskar. Kuma ko kusa da ƙwallon tarki ya tsaya, ko kusa da ƙwallon tarki ya tsaya, fuskar ba za ta haska ba. Kuma inda yake da hatsari shine da yake ita bid'a tana da matsala da yawa. Bid'a tana cutar da lahiyar dan adam, bid'a tana cutar da kwakwalwar dan adam, bid'a na cutar da gangar jikin dan adam, bid'a tana karya tattalin arzikin dan adam, bid'a tana canja halittar dan adam. Zaka ga mutum kyakkyawa da ya zama dan bid'a. Idan ku rinka lura da malaman bid'a idan suka fara tsufa, da malamin bid'a ya tsufa, ya tsufa, ga tsufa, ga bid'a, ga shirka, sai ka ga biri biri, alade alade, angulu angulu. Da Allah ƙarya na musu, sharri na musu? Kun gani da idan ku ko ba gani da idan? To me yasa malamai suka ce alhusna ɗin nan shine aljanna? Sai Allah ya ce ulaika ashabul janna, wayannan su ne abokan aljanna. Me ake nufi da su ne abokan aljanna? Wa ake cewa aboki? Aboki shine wanda in ana neman ka aje wajen shi, in shi ake nema aje wajen ka, saboda ba ku rabuwa. To haka suke da aljanna. Idan kana neman aljanna, tambayi inda suka tafi, zaka samu aljanna a wurin. In su kake nema, tambayi address na aljanna, je ka wurin, zaka same su, saboda su abokan aljanna ne, ba su rabuwa da aljanna. Allah ya ce hum fiha khalidun, kuma lalle su masu dawwama ne a cikin wannan aljanna. Kenan menene alhusna? Shine aljanna. Me yasa aka kira ta da husna? Saboda babu abin da ke da kyau kaman aljanna.
Babu abin da ke da daɗi kamar aljanna. Ya Allah, ka sa muna cikin masu shiga cikin aljanna. Wannan ne dalilin da yasa idan kana karanta Alkur'ani mai girma, sai kaga babu wani abu a aljanna da Allah mai ɗaukin sarki bai faɗi ya yake ba. Duk abin da ka tambayi Allah na aljanna, yaya aljanna take, sai Qur'ani ya ce maka: waliman khafa maqama rabbihi jannatan.
ولمن خاف مقام ربه جنتان.
Sai Allah ya ce mai alarama.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟